Saboda haka ni a ganina kuma duk wanda ya shiga cikin wannan yaƙi na Nijar, ai dan kansa ya shiga. Dan kansa ne. Su waɗannan ƙasashen da suka haɗu a ECOWAS ɗin da suke ai duk suna yi ne don saboda jingina da suke yi da Faransa. Har Najeriya jingina da Faransa.
Wato kamun mu je jinginan Najeriya da Faransa, ƙasashen a ECOWAS, shugabannin ECOWAS sun zauna a Abuja sun yi mitin, kuma sun ba ƙasar Nijar, wato masu juyin mulki a ƙasar Nijar, sojoji sati ɗaya, wanda yau ne wa'adin ke karewa, cewa ko su mai da mulki ga shugaba Muhammadu Bazoum ko kuma a kai musu yaƙi da ƙarfin soja. Ya kike ganin wannan magana? Anya kuwa a fuska ta diflomasiyya, anya wannan magana ta yi daidai? Tunda domin ba a ko riga aka tsaya aka tattauna, tattaunawa ya kasa ba, sai aka fito har da barazana.
Har da ba da adadi, kuma adadin sati guda. To ai ta nan za ka san 'yan aiken Faransa ne, 'yan aiken Turai ne. Duk inda ake yaƙi ko za a yi yaƙi, sai an tabbatar da cewar sasantawa ta gagara sannan a tafi yaƙi. To amma wannan ma ba a yi ba. Kawai kuma kowace ƙasa ce, kai ko ƙasar shuri ce, in za ka shiga ai ka ba da notice kuma ka yi ba da dalilai. Amma kawai ku ce mun ba, kuma ko da sarki sarkin caka ne, ba wanda zai zo ka lakace masa hanci ka ce in ba kai kaza ba zan yi kaza, ya yadda, ko za a mutu.
Kuma kana sarki yana sarki.
Kana sarki yana sarki. Saboda haka shi su waɗanda suka tarin ƙarya suke, ƙarya suke. Saboda me? Saboda Faransa ce da ƙasashen Turai. Su me yasa ƙasashen Turan ba su yaƙe su ba? Don me? Don saboda idan su suka shiga, kaga Rasha tana ciki, kuma waɗancan sun ce za su shigo. To kuma sun kasa gane cewar yanzu ƙasashen Turai fa ƙarfinsu ya ƙare. Ƙasashen Turai ƙarfinsu ya ƙare, Amerika ƙarfinta ya ƙare, tattalin arzikinsu ya ƙare. Shi isa yaƙin ma yanzu sun yi sun yi sun yi sun ga abin ba ma riba.
Ga can ana yi da Ukraine da Rasha.
Ga suna yi Ukraine da Rasha, ka ga wato irin hankita mai kan turuwan da NATO ta yi wa Ukraine, amma sun kai sojojinsu?
Ba su kai ba.
Sun ki, amma suna siyar musu da makamai.
Suna ba su kuma gudunmuwa.
Ana suna to Exactly.
don yaƙin ya ci gaba.
In yaƙin ya ci gaba, Ukraine an ragargaza Ukraine. Ta rasa yadda za ta yi. Rasha ta fi ƙarfinta. Sojojin hayar Rasha sun fi ƙarfinsu. Sun ragargaza ƙasar. Har yau bature turawan yammacin ƙasa ba su taimaka musu ba. Kai ne kake tunanin turawa za su taimaka maka? A'a, ko da Ukraine ɗin ka duba, ai shi mai mulkin yana nan yana mulkinsa, amma an kacaccala ƙasarsa. To abin da waɗannan 'yan ECOWAS ɗin suke so su kenan. Su dai a kacaccala ƙasarsu, a kashe ƙasarsu, a sace ma'adanansu, in dai suna kan mulki, suna wa turawa bauta, suna zaune a kan karagar mulki, su ba su damu ba.
To amma hajiya, sai in muka ce shugabannin ECOWAS, mun san ba duka ne suke riƙon wato ƙarƙashin mulkin mallakar Faransa ba, domin akwai irin su Ghana da Najeriya waɗanda su kan Faransa ai bata mulke su ba. Saboda haka kuma Bola Tinubu shine shugaban wannan ƙungiya ta shugabannin ƙasa na ECOWAS. To idan an ce su sauran Faransa suke ma 'yan koren Faransa ne, to shi Bola Tinubu shi ko a iya zargin shi da cewa ɗan koren Faransa ne?
Zan iya zargin sa a matsayin ɗan koren Faransa ne.
Me yasa?
Saboda dangantakarsa da Faransa. Kaga Bola Tinubu daga ran da ice lokacinsa ne, ya gudu ya tafi Faransa.
Lokacin da ya ce lokacinsa ne a zaɓe shi.
Lokacin da ya je ya ce a lokacinsa ne, ba wai lokacin Najeriya ba, Lokacinsa ne, kama kama ake yi yanzu, lokacin da shi zai kama ne.
Yayi mulkin Najeriya. Da na ji ma da Yarbanci suna ke masa Emiloko.
Emilokon. Yawa. To lokacinsa ne, ba fa cewa yayi lokacin Najeriya, ci gaban Najeriya ga abubuwa, a'a, cewa yi lokacinsa ne. Yana cewa lokacin nan nasa ya tafi France. Kafin a yi primary election, Tinubu ya tafi France. Bayan an yi primary election, Tinubu ya tafi France. Kafin a yi general election, Tinubu ya tafi France. Ana gama general election, Tinubu ya tafi France. Akan wani dalili?
Ya je Faransa so biyar daga lokacin da ya ce yana son zama shugaban ƙasa zuwa lokacin ya hau karagar mulki.
da ya ce ya To faɗa min, Akwai dangantaka tsakaninsa da France. Akwai dangantaka tsakanin Tinubu.
Amma dangantakar da ta kai
A'a, ai magana, ai mutumin da ya ce lokaci na ne, so komai dan shi ne, ba dan Najeriya ba.
Ba don Najeriya ba.
Saboda haka dangantakar da ke tsakaninsa da France tasa ce tsakanin, kuma shine tunda mulkin ma ba a yi dan 'yan Najeriya ba, an ce dan ni ne, ya ce dan shi lokacinsa ne.
To ai wannan yana yawa salon magana ne, hajiya.
A'a, ba salon magana ba ne, ai komai ya nuna haka.
To idan aka ce ya yi ta maya-maya Faransa, ana iya zargin tunda yanzu kai ga shine shugaban ECOWAS. To kenan kuma gashi waɗannan shugabannin ƙasa na ECOWAS su suka zaɓe shi. Ana iya zargin hannun Faransa wajen zaɓen Bola Tinubu ya zama shugaban ECOWAS.
Ƙwarai da gaske. To ai duk jasusai ne a cikin ƙungiyar ECOWAS. In kuma ka duba ko Ghana, shugaban adawarsu ya fito, sun fito sun yi tur da magana cewar Ghana ta shiga magana. Kuma tun da ake irin wannan haƙaɗakar ko ECOMOG ko wane, wa yake sponsorin ECOMOG? Najeriya ce. Sojojin Najeriya ne suke wannan. To sojojin Najeriya
Ita kanta ECOWAS ɗin kashi 70 daga kuɗin da take samu daga Najeriya take samun su.
daga cikin 100. To a halin da Najeriya take ciki, a halin da sojojinmu suke ciki, a halin da ƙasarmu take ciki na rashin tsaro, shekara 20 sojojinmu sun kasa maganin Boko Haram da bandits a nan wani suka kasa maganin cutar da ke cikin gidansu, shine za su je su yi maganin cutar wani?
Kamin mu kai can hajiya, yanzu ga shi dai shugaba Tinubu shine shugaban ECOWAS, kuma shugabannin ECOWAS sun miƙa ma Nijar wato barazanar tura mata sojoji domin tilasta masu juyin mulki su miƙa mulki ga shi wanda suka karɓa gare shi, Muhammadu Bazoum. Ga shi kuma yau adadin sati guda da suka ba da ya cika. Kuma to yanzu mun ji an ce Bola Tinubu ya tura buƙata ga Majalisar Dattijai ta Najeriya ta bashi wato dama domin ya tura sojojin Najeriya su tafi Nijar. Ba mai kuma ji yana magana ta bashi dama domin ya tura sojojin Najeriya su je su haɗu da sojojin ƙasa kaza da ƙasa kaza ba. To koma dai menene, yaya kike ganin yiwuwar bashi wannan dama? Anya kuwa Majalisar Dattijai ta Najeriya za ta rufe ido ta yarda a tura 'ya'yanta ko sojo 'yan ƙasan Najeriya su je Nijar su yaƙi mutanen Nijar, su yaƙi sojojin Nijar?
Da Allah kafin in baka wannan ansar, akwai magana da nake so in maka. Da magana cewar France ce take wa Tinubu an giza mai kan turuwa. In akwai jarida ta Le Monde a France.
Le Monde, eh.
Tana ɗaya daga cikin wato jaridun da suka fi ƙarfi a France.
Sosai kuwa, eh.
Yawa, Le Monde sai aka samu France tana cewa shi Tinubu mutuncinsa ya ta'allara ne a shiga Nijar. So ya kare mutuncinsa ya shiga Nijar. Ina ruwan Le Monde da wannan magana?
Wato idan bai shiga Nijar ba, ba shi da mutunci, domin za a ce kenan gashi ya yi barazana, ya faɗi abin da ya yi amai ya lashe.
Ba shi da mutunci. Ya yi amai ya lashe. To kaga to a idanunsu.
Ba shi da mutunci amma a idanun Faransa.
To sai maganar Senate. Abin da ni na karanta shine Tinubu cewa yana informing ɗinsu.
Yana sanar da su.
Yana sanar da su, ba cewa yana neman izini ba. Ba cewa yayi yana izini ba, tun daga nan Tinubu ba maganar demokradiyya tare da shi.
Yana sanar da su. Yana sanar da su zai tura sojoji.
Saboda doka yana sanar da su zai turar da su, har ma shi hafsan
Hafsan hafsoshi.
sojojin ya fito ya ce a shirye suke.
Eh, shi yana na ji yana magana da hafsunan hafsoshin ƙasashen ECOWAS. Domin shi ma ga tsari, tun da shugaban ƙasar shi shine shugaban ECOWAS, to shi ma shine shugaban hafsunan hafsoshin ƙasar ECOWAS. Domin ji shi ma ya fito yana faɗin umarni kawai suke jira.
To ai ba su da wannan, ba su da wannan, ba su da wannan izinin. Duk dokar da ta ba da izinin a tafi yaƙi, Tinubu bai bi guda ɗaya ba. Kaga dai ba a zauna Security Council ba.
Majalisa ta tsaro ta ƙasa.
Majalisar tsaro bai zauna da ma majalisar ƙasa, bai a zauna da su ba. Ka gani ko? Wannan harka ce da ta shafi dole sai an bi ta daki-daki, amma ya fit ya ce ga abin da zai yi
Kamar yadda ya jaya tallafin man fetur bai yi shawara ba.
ba tare da ya sannan sanatocinmu musamman 'yan arewa da waɗannan 'yan Ibo da suka taimaka musu, Sai dai kawai mu ce musu Allah ya musu albarka, kuma su ci gaba da jajircewa, su bi doka yanda doka ta ce.
Suka taimaka musu taya?
Yawa, suka taimaka mana, suka taimaka a Najeriya. Don me? Don suka ce a'a.
O, ta hawan kujerar naƙi.
Yawa.
Ba su yarda a je da sojojin Najeriya su yaƙi.
Su yaƙi da Nijar ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata? Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban, kamar ƙasar Egypt, ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila har ma da ciwon hanta? Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu, duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite da Marazen jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road opposite Sahad Store cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar za ku same mu a garin Yamai. Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marche de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba da kowa.